Wanda masu girma jagororin kan, ina gaya muku daga wannan zama za mu ci gaba da aiki mu kafa kwamitoci wanda in za mu dinga tafiya wa'azi za mu tafi ga mu ga ku. Inda muka rarraba, masu wani Trinity ba su je, imani ne, masu ECOWAS imani ne, masu Kadiriya imani ne, masu Tijjaniya imani, duk understanding ne ya kawo wannan.
Alhamdulillahi rabbil alamin, yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Wanda duk Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda Ubangiji ya batar da shi ba za ka taɓa samu mai shiryarwa ba a gare shi. Allah ka nuna mana tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi, ka nuna mana tafarkin ƙarya da barna ka ba mu ikon ƙaurace masa. Salati da ɗaukakan daraja su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da alayen gidansa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa zuwa ranar tashin alkiyama. Yana daga cikin abin da ya yamutsa hazo a cikin sha'anin Yahaya ɗan Masussuka a irin waɗannan kwanaki shine hango shi da aka yi a coci. So da dama a baya mun sha faɗa cewa Yahaya ɗan Masussuka mission ne wanda yake da ƙudurin ya ga cewa ya tsame mutane daga addinin musulunci ya kai su cikin duhu. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wal ladina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nuri ila adh-dhulumati. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce Allah shine majibincin lamarin waɗanda suke mu'minai, don haka yake fitar da su daga duhu zuwa ga haske guda ɗaya. Walladina kafaru, amma waɗanda suka kafirta, Ubangiji ya ce awliya'uhum at-taghut, majibinta lamarin su sune ɗagutu masu ba su umarni daga ƙashin zuciyarsu. Abin da suke shine suna fitar da su daga hasken musulunci zuwa ga duhun kafirci. Wannan abu muka je wa al'umma tsoro, muka yi ta haska wa mutane cewa ku yi hattara da lamarin Yahaya ɗan Masussuka, domin yana da wata mummunan target da nufi akan al'ummar musulmi, musamman na nan arewacin Najeriya. Sai gashi abin da muka sha faɗa ya tabbata. Yahaya ɗan Masussuka ya kwashi wasu daga cikin magoya baya na aƙidan Ƙadiriya da kuma Tijjaniya, ya musu jagoranci, ya kai su babban headquarter na Kano a nan jihar Kano domin ya sallama su zuwa ga waɗannan mutane. Wanda a ciki mun ji wasu bayanai waɗanda suke masu tashin hankali, masu tada hankali game da aƙidar mutum, suna fitowa daga bakin wani wanda ka iya cewa da shi maji daɗin wakilin arna. Abin da za mu mai da hankali a yau shine za mu yi koma zuwa ga Ƙur'ani zalla. Abin da za mu faɗa dukkaninsu insha Allahu a cikin wannan lokaci za su taƙaita ne iyakan Ƙur'ani kamar yadda muka saba. In ya so ko da mutum zai zagi to ya san cewa ba ni ya zaga ba, Alƙur'ani ya zaga. Ba za mu ƙetare zuwa ga maganar wani ba, balantana mu ce za mu taɓa maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kai tsaye za mu taƙaita ne iyakan Alƙur'ani, wanda su da dama ya haɗan masussuka yana ikirarin cewa ya yi imani da Alƙur'ani a matsayin shine littafi guda ɗaya tilo abin bi a gare shi. Dukkan wani doka wanda ba na Alƙur'ani ba baya bi. Duk da cewa kuma a wasu lokuta mukan ji shi yana magana cewa ya yi imani da dokokin Najeriya, wanda al'umma suka zauna suka tsara wa kansu yanayin zama da dokoki da shari'o'i har da waɗanda suka saba Alƙur'ani ma, amma ya haɗan masussuka ya ce dukkaninsu ya yi imani da su. To ba wannan za mu kutsa ciki ba, za mu tafi kai tsaye wato zuwa ga sha'anin mu'amala tsakanin musulmi da wanda yake ba musulmi ba. Mai Ƙur'ani ya faɗa, menene hasken Alƙur'ani, menene shiriyar Alƙur'ani tsakanin mutumin da yake musulmi da kuma wanda yake ba musulmi ba. Idan muka ji abin da Alƙur'ani ya faɗa akan waɗanda suke ba musulmi ba, to kuma sai mu dawo mu auna abin da ya haɗan masa suka ya aikata, shin yana da gurbi a cikin Alƙur'ani? Za mu yi hakan ne saboda da'awarsa ta ginu ne kamar yadda ya sha faɗa, wato ta ginu ne akan bin Alƙur'ani zalla. Lallai Alƙur'ani ya yi umarni da zaman lafiya, Alƙur'ani ya yi umarni da zaman lafiya, ko shakka babu. Babu inda Alƙur'ani ya yi umarni da atta da fitina, babu inda Alƙur'ani ya yi umarni da atta da tarzoma. Alƙur'ani cike yake da tsari na zaman lafiya da zamantakewa tsakanin musulmi da wanda yake ba musulmi ba. Duk da wannan tsari da Alƙur'ani ya ɗora al'umma a kai, to amma kuma a ɗaya hannun Alƙur'ani ya faɗa mana waɗanda suke ba mu ba, to su kuma ba haka suke ba. Musulmi an umarce mu da mu zamanto masu son zaman lafiya, mu zamanto masu yaɗa zaman lafiya tsakanin al'umma. Amma kuma su waɗanda suke ba mu ba, Allah ya faɗa cewa wala yazaluna yuqatilunakum, ba za su gushe ba suna yaƙar ku hatta yaruddukum an dinikum in istata'u, har sai sun dawo da ku gabarin addinin ku in istata'u, idan sun samu iko akan haka.
Haka Allah ce wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan katira. Lallai tabbas za ku ji daga waɗanda aka ba su littafi gabaninku da kuma waɗanda suke mushrikai. Me za ku ji? Allah ce adan katira, za ku ji tutarwa mai tarin yawa, inji Ubangiji subhanahu wataala. Sai Allah ce wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Da za ku yi haƙuri ku tsare dokokin Allah, to wannan yana daga cikin mafi girman al'amura, inji Ubangiji subhanahu wataala. Haka Allah ce wala tazalu tattali'u ala kha'inati minhum, ba za ka wuce ba, ba za ka gushe ba kana tsinkaya zuwa ga ha'inci daga gare su. Wannan duk ya nuna mana cewa waɗanda suke ba mu ba, ba sa barin mu mu zauna lafiya, ba sa ƙaunar mu, kuma ba sa son su ga cewa addinin musulunci ya ci gaba. Suna amfani da kowace dama da Ubangiji ya ba su, dama ta dukiya, ta mulki, ta ilimi, ta rubutu, ta karatu, ta fasaha. Za su yi amfani da kowace dama don su ga sun dakushe ci gaban addinin musulunci. Akan wannan sani da Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi musu, tunda shine mahallicin su, to kuma sai shata mana layi tsakaninmu da su. Abin da za mu kawo shine za mu yi magana ne akan yaya ya kamata mu kasance tsakaninmu da waɗanda suke ba musulmi ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabalan waddu ma anittum qad badatil baghdha'u min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku riƙi wasu abokan sirri, abokan ganawa waɗanda suke min dunikum ba ku ba. Allah ce saboda su ɗin ba sa sassauta muku wajen nuna adawa da keke juna a gare ku. Allah ce qad badatil baghdha'u min afwahihim, haƙiƙa ƙiyayya ta bayyana daga bakunansu, wa ma tukfi suduruhum akbar, kuma abin da suka ɓoye ma a cikin kirazansu Ubangiji ce yafi girma. Haka Allah ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhizul Yahuda wan nasara. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku riƙi Yahudawa da Nasara auliya'a a matsayin masoya majibinta lamarin ku. Allah ce ba'dhum awliya ba'd, sashen su suna ƙaunar sashe. Sai Ubangiji ya ce wa man yatawallahum minkum, dukkan wanda ya jibince su ya je kulla soyayya da su, minkum daga cikin ku, Allah ce to fa innahu, to shi din minhum yana daga cikin su. Wannan shine abin da zai tabbatar mana da faɗin Allah walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudawa da Nasara ba za su taɓa yarda da kai ba. Idan kaga sun yarda da kai suna yabanka akan addininka, to ka bi tafarkin su ne, ka yi musu yadda suke so. Wannan ba sako ne daga gare ni ba, sako ne daga Alkur'ani mai girma, in ji Ubangiji subhanahu wataala. To sai mu tuntuɓi Alkur'ani kuma, su wane ne suke saba wannan umarni din? Su waye suke saba wannan umarni da Allah ya ba mu dangane da shata layi tsakaninmu da waɗanda suke ba musulmai ba? Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa cewa bashiril munafiqina bi anna lahum azaban alima. Kai bishara ga waɗanda suke munafikai cewa suna da azaba mai raɗaɗi. Su wane ne? Su ne alladhina yattakhizuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minina. Su ne waɗanda suke riƙan kafirai a matsayin masoya min dunil mu'minina, ba mu'minai ba. Suna ƙulla alaƙa ta soyayya tsakaninsu, suna ƙulla alaƙa ta taimakon addini tsakaninsu, suna ƙulla alaƙa na tafiyar addini a tsakaninsu. Alladhina yattakhizuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Haka Ubangiji ya faɗa. Baya ga wancan aya da take cikin suratul Ma'ida, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhizul Yahuda wan nasara awliya. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku riƙi Yahudawa da Nasara awliya a matsayin masoyanku, wanda za ku riƙa neman ƙwarin gwiwa daga wajensu, za ku riƙa neman taimako na addini a tsakanin a wajensu. Sai Ubangiji subhanahu wataala ce fataral ladina fi qulubihim maradun, amma zaka ga waɗanda suke da cuta a cikin zukatansu. Allah ce yusari'una fihim, suna gaggawa wajen zuwa su ƙulla abota tsakaninsu, in ji Ubangiji subhanahu wataala. A ce Ƙur'ani ya nuna mana ire-iren mutanen da zaka ga suna gaggawa na zuwa su je su ƙulla alaƙa da abota tsakaninsu da Kiristoci. Ubangiji ya faɗa mana cewa munafukai ne, sai kuma waɗanda alladhina fi qulubihim maradun, waɗanda suke da cuta na tsatsa na dauɗa a cikin zukatansu, in ji Ubangiji subhanahu wataala. Ya uwa musulmi, alaƙa tsakaninka da waɗanda suke ba musulmai ba kana iya cewa kashi uku ne. Akwai alaƙa da Ubangiji ya halasta a matsayinka na musulmi, shi ma ɗin dole sai ka kula da dokoki da shari'a da matakai na addinin musulunci. Alaƙa ta farko shine babu laifi ku yi alaƙa ta hulɗa na cinikayya tsakaninka da su, ka saya daga wajensu, su saya daga wajenka. Babu laifi ka yi maƙota da su, ka yi gini kusa da su, su yi gini kusa da kai. Babu laifi ka ba su taimako na abinci idan ta kama, a matsayinsu na ɗan adam waɗanda suke buƙatar taimako. Babu laifi ya zamanto ka yi hulɗa na zamantakewa tsakaninka da su, wanda shi ma dole sai ka kula da abin da Allah ya halasta da abin da Ubangiji ya haramta. Kada ka fifita ƙaunar da kake nuna musu ko ka fifita alaƙarka ta duniya tsakaninka da su har ta kai ga ka keta alfarman addininka.
Abu na biyu da Ƙur'ani, wato akan wancan Ubangiji ko akan wannan sharaɗi na farko, ko in ce mu'amala ta farko, shine faɗin Ubangiji: la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Ubangiji san baya hana ku game da waɗannan da ba su fitar da ku daga gidajenku ba. Ubangiji ce ba su yaƙe ku akan addinin ku ba, an tabarruhum, ku kyautata a gare su, wa tuqsitu ilaihim, kuma ku yi musu adalci idan hukunci ya taso. Ubangiji yana son masu adalci. Wannan aya ta nuna mana cewa mu'amala ta duniya wannan babu laifi ya gudana tsakaninka da waɗanda suke ba musulmai ba. Haka Allah ce: al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. A yau ne aka halasta muku daɗaɗan abubuwa, abincin waɗanda suka karɓi littafi gabaninku halas ne gare ku, abincin kuma halas ne a gare su. Wanda wannan ya nuna mana cewa babu laifi a yi baye-baye na abinci tsakaninka da su idan zamantakewa ta taso. Sannan daga cikin hulɗa da Alƙur'ani ya buɗe a samar tsakaninka da waɗanda suke ba musulmi ba shine zamanto wato kun tattauna akan mas'alar addini. Sai sa Alƙur'ani yake cewa: kul fa'tu bit tawrati, ku zo da at-taura, fatluha, a karanta don a gane gaskiya. Allah ya ce: wala tujajilu ahlal kitabi illa billati hi ahsan. Kada ku yi jayayya da waɗanda suke ma'abuta littafi sai da wannan abin da yake mafi kyau. Sai Ubangiji ya yarda cewa a tattauna da su, amma a kula wajen tattaunawa din, a tattauna tattaunawa wacce za ta haifar da natija mai kyau. Hakanan Ubangiji subhanahu wata'ala daga cikin abubuwa guda uku da ya halasta tsakaninka da waɗanda suke ba musulmai ba shine ka kira su zuwa ga gaskiya. Duk lokacin da ka samu wata dama, wato an samu wata ƙulluwar alaƙa da kai da su wanda take da alaƙa da duniya, to sai ka yi amfani da wannan dama wajen tallata musu addinin musulunci. Allah ya ce: kul ya ahlal kitabi ta'alu atlu ma, wato kul ya ahlal kitabi, kace ya kuma ma'abuta littafi, ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, ku taho zuwa ga wata kalma wacce za ta daidaita tsakaninmu da ku. Allah na'budu illa Allah, kada mu bauta wa kowa sai Allah, wala nushrika bihi shay'a, kada mu yi tarayya da shi da komai. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban, kada sashen mu ya riki sashe a matsayin iyayen giji. Wanda duk waɗannan abubuwa an san cewa su waɗanda suke ma'abuta littafi wato ayyukansu ne bautar wani koma bayan Allah, riƙon wani a matsayin ubangiji koma bayan Ubangiji subhanahu wata'ala. Sai sa Allah ya ce: ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, sun riki malamansu a matsayin iyayen giji min dunillahi, koma bayan Allah, inji Ubangiji subhanahu wata'ala. Kamar yadda Ubangiji ke cewa: wa qul lil ladina utul kitaba wal ummiyina a aslamtum, ka faɗa wa waɗanda aka ba su littafi gabaninka, wal ummiyina, da kuma ummiyai, ka ce da su: a aslamtum, shin za ku musulunta? Ashe Qur'ani ya buɗe mana ƙofa mu tallata musu addinin musulunci a duk lokacin da muka keɓance da su, a duk lokacin da wata mu'amala ta duniya ta shiga tsakaninmu da su. To idan muka duba za mu ga cewa shin a cikin wannan taro da ya gudana tsakanin Yahaya ɗan Masussuka da al'umman Kiristoci waɗanda suke shugabanni ne na ƙungiyar CAN a daidai lokacin da al'umman musulmi suke sallah, tambayar da za mu yi shine wanne ne ya tabbata ya gudana a mu'amalar tsakanin Yahaya ɗan Masussuka da ƙungiyar CAN? Na farko, ba mu ga inda ya tallata musu addinin musulunci ba. Na biyu, ba mu ga inda suka tattauna da su suka faɗi nasu ya faɗi nashi don gaskiya ta bayyana ba. Sannan kuma ba mu ga inda suka ƙulla wata alaƙa ta duniya wadda take da alaƙa ta kuɗi ko ta wani abu makamancin wannan. Babu abin da ya gudana a nan. Kawai abin da ya gudana shine an ƙarfafa juna akan harkan addini. Ya ƙarfafe su akan harkan addinin su, su ma sun ƙarfafe shi akan harkan addinin sa. To wannan shine abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya hana, yace: fataral ladina fi qulubihim maradun yusari'una fihim. Zaka ga waɗanda suke da cututtuka a cikin zukatansu suna gaggawan zuwa su kulla abota tsakaninsu da waɗanda suke ma'abota littafi. ‘Yan uwa, mu kalli abin da wannan mutumin ya faɗa, ka iya kiransa da maji daɗin wakilin arna. Wannan mutumi Ibrahim Isa Makwarari tsoho ne wanda akalla ya doshi shekaru 80 da ɗoriya a rayuwarsa, a yanayin yadda kaga fuskarsa da yanayin yadda sautinsa ya canza sakamakon tsufa. Ka iya cewa a tsawon shekaru da wannan bawan Allah ya kwashe a duniyarsa, za ka iya cewa bai taɓa zuwa coci ba, bai ma taɓa alaƙa da wani fasto ba a rayuwarsa. Sai gashi ta dalili ta sanadin Yahaya ɗan Masussuka ya kwashe shi sun tafi coci. Ka duba kalmar da wannan mutumin ya faɗa, ya ce: ya masu girma shugabannin ƙungiyar CAN, wannan girman wane ne ya ba su? Ubangiji ne ba su wannan girma ko su suka ba wa kansu? Shin sun cancanci a kira su ma'abota girma? Gashi Ubangiji ya ce: walillahi al'izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minina. Girma na Allah ne, girma na manzo ne, kuma girma na mu'minai ne. Sannan a ci gaba da maganarsa sai yake cewa za su kafa kwamitoci na wa'azi tsakaninsu da Kiristoci. To idan kuka je wa'azi, me za ku ce? Waɗanda kuke kallon su a matsayin su ne masu kuskure, za ku je ku yi musu wa'azi? To.
To in dai wa'azi ne, to ku fara wa waɗannan abokan naku mana, wanda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi ta kiransu da ya ahlal kitabi, ya ahlal kitabi, ya ahlal kitabi a wurare kusan shida a cikin Alkur'ani mai girma. Ga saƙon Alkur'ani da Allah ce ku isar zuwa gare su, kwaye kuma tafiya tare da su ku je wa'azi. To in kun je wa'azin, me za ku ce? Tuna ga babban wa'azi da ya kamata ku fara da waɗannan da kuka kulla alaka tare da su. Sannan kuma ya ce wai 'yan ECOWAS, ni ban ma san wane ne ECOWAS ba. ECOWAS abin da na sani shine ƙungiya ce ta shugabanni na Afirka, na wato na yankin West Africa. To waɗannan shugabannin su ake kiransu ECOWAS, amma kuma na ji ya ambace su ya ce su ma aƙida ne. Wato tsoho ne wanda yake a rikice gaba ɗaya, ka rasa ina ne gabansa ina ne bayansa. Sannan kuma ya ce wai Trinity shi ma wai aƙida ce, imani ne. Subhanallah, Trinity, ta yaya musulmi zai buɗe bakinsa ya ce Trinity imani ne? Imani na gaske ko imani na ƙarya? Idan imani na gaske ne, kaga ai muna buƙatar mu ji an kawo mana aya. Idan kuma imani na ƙarya ne, da wannan kan tabbas shine abin da yake ya tabbata a cikin Alkur'ani. Trinity imani ne na ƙarya, imani ne wanda ya ci karo da Alkur'ani mai girma. Amma kuma sai ga wannan dattijo yana tallata Trinity, yana yabo da Trinity, yana amfani da kalma mai daraja a cikin addinin Musulunci domin jinginawa tafiyar Trinity, wanda kalmar imani kaga ai abu ne mai kyau a cikin addinin Musulunci. Sai ya ɗauki wannan kalma ya raba wa Trinity. Iyadu billah. Allah ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Sun kafirta waɗanda suka ce Allah shine cikon na uku. Akwai abu mai muhimmanci daga ƙarshe, zan saka muku wasu bidiyoyi guda biyu wanda ya haɗa masussuka ya zo karanta wasu ayoyin Alkur'ani wanda suke nuni ga aƙidun Kiristoci munana, amma ya kasa fassara su, ya tafi zuwa ga wasu jawaban daban insha Allah. Sannan abin tambaya anan shine, idan ya haɗa masussuka yana gwagwarmayar zaman lafiya ne, to tambayar da za a yi masa shine, shin da jihar Kano da jihar Katsina ina ne suke da tarzoma, ina ne suke da tashin hankali? Idan muka ce da fitina wadda take da alaka tsakanin Kirista da kuma Musulmi, da fitina wadda take da alaka tsakanin wadda take ci a Zamfara da sauransu, wacce ce yanzu muka fi fama da ita? Ko shakka babu wacce muka fi fama da ita ita ce fitinar da ta kici ta cinyewa a jihar Zamfara, Katsina, nan inda shi ya haɗa Masussuka yake gudun hijira, wanda da asalinsa ɗan Masussuka ne. Masussuka kuma a wani yanki ne daga cikin yankin jihar Bauchi a ƙaramar hukumar Ningi. Don haka ya gudun hijira ya dawo nan ƙasar Katsina, nan jihar Katsina, ya zauna a Dutsen Ma. Wannan yanki yana cike da tashin hankali, yana cike da tashin hankali, an kasa samun zaman lafiya. To ina ne ya haɗan Masussuka ya kamata ya karkatar da makamansa na son kawo zaman lafiya, a can koko a yankin da al'ummar musulmi da kiristoci sun daɗe suna zaune lafiya? Tafi Sabon Gari a nan jihar Kano, ka tafi Ƙofar Wambai a jihar Kano, ka tafi wato Kwari, ka tafi abin da ya shafi Singa a nan jihar Kano. Ka je ka ga al'umman kiristoci yadda suke gudanar da harkokinsu, suka mallaki manya-manyan shaguna, ba wanda ya taɓa cewa da su su tashi. Ashe kaga ana zaman lafiya. Ka tafi Fan Shekara, ka je ka ga al'umman kiristoci da suke gudanar da rayuwarsu, ba wanda ya taɓa cewa da su cikanku. Ka je ka ga yadda suke rayuwarsu a can, ba wanda ya tsangwame su, ba wanda ya kore su, ba wanda ya ce da su cikanka, ana zaune lafiya da su. To kuma ya zo yana ta magana cewa yana so ya kawo zaman lafiya tsakanin al'ummar Kirista da al'ummar Musulmi. Abin tambaya shine, shin dama akwai rigima ne tsakaninmu a nan jihar Kano? Akwai wani Kirista da aka hana shi ibada? Hasali ma yanzu za a iya kai ka nan wata karamar hukuma a nan ta kai, karamar hukuma ce, wani ƙauye a wannan karamar hukuma ta kai. Yanzu Kiristoci sun ƙwace wannan gari, su kaɗai suke shiga cikin garin, su kaɗai ne suke shiga cikin garin a matsayin malamai masu da'awa. Sun kiristantar da mutanen garin kuma sun hana kowane musulmi ya shiga ya je da'awar musulunci a cikin garin. Kuma gwamnati ta sani, al'umma sun sani. Ashe kaga mu ne muke son zaman lafiya. A nan jihar Plateau wasu al'umma daga ƙasar Zaria sun tafi ɗaurin aure a Mangu, aka tare su, dududu magana bai fi shekara guda ba, aka tare su aka kashe su. Sun shaki yanci, yanzu an sake su. Plateau, a nan jihar Plateau wani babban janar na sojoji ya yi ritaya zai koma ƙasarsa, suka tare shi suka kashe shi. Kiristoci ne suka yi wannan. A nan aka samu wasu daga cikin muridan Shehu Ɗahiru Bauchi sun taho Bauchi don su kawo masa ziyara, a hanyar su ta dawowa aka tsare su, kiristocin jihar Plateau suka kashe su. A nan Yobe wani babban malami Goni Aisam, wani kirista ya sa bindiga ya kashe shi. Kuma ka kawo mana inda yau musulmi suka hana kiristoci Gudanar da ibadarsu a yankunansu. A yanzu zan iya gaya maka ƙananan hukumomi, zan iya gaya maka garuruwa masu tarin yawa wanda zallan Kiristoci ne, an hana musulmi ya zauna a garin, kuma da musulmai suna zaune a garin, kuma aka hana su zama, aka kashe wasu daga cikinsu. Saboda mu addininmu ya karantar da mu zaman lafiya. Amma yanzu ka dawo kana ta wani kururuwa abin da babu shi, ka dawo kana kururuwa abin da babu shi, kana nuna musu cewa tamkar musulmai ne suke hana su zaman lafiya. Wannan baya rasa nasaba da rahoto da wani daga cikin jagororin CAN a nan ƙasa Najeriya ya yi rubutu ya aika wa majalisar Amerika, yana sanar da su halin da Kiristoci suke ciki a Najeriya, ya propaganda, ya yi ƙarya, ana kashe Kiristoci, ana ƙona su, ana kaza, ana kaza. To shine ya haɗa masu suka ya ɗauko magana cewa wai zai kawo zaman lafiya tsakanin al'ummar musulmi da Kirista, don su ƙasashen Turai in ka ji wannan magana sai ce to magana nan ta tabbata, babu inda Kirista ma yake da 'yanci addininsa sama da nan yankin arewa. Amma da gaske kana fafutuka ne da son kawo zaman lafiya, mu ji ka ka shiga ka fita tsakanin Bello Turji da wato da jihar Zamfara, a ga ka shiga ka fita tsakanin Bello Turji da jihar Sokoto, a ji ka shiga ka fita tsakanin wato manya-manyan 'yan bindiga na jihar Katsina da duk randa. Amma baka taɓa yin magana akan abin da ya faru rashin tsaro akan jihar a nan arewa ba, sai ka zo kana ta kururuwa, kana shouting akan abin da babu shi, kana ta kururuwa akan abin da babu shi. Allah ya shirye ka. Masu rabon ganewa a cikin mabiyanka, in suna da rabon ganewa, Allah Ubangiji ya ganar da su. Waɗanda ba su da rabon ganewa kuma muna roƙon Ubangiji Allah ka tsare mu daga sharrin su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.